Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Umaima tana sauke wayar daga kunnanta ta tura masa akan namba ɗin. Sannan hirar da suka yi da baba ya fara dawo mata tiryan tiryan. Tana jin wani kuka yana sake zuwar mata. Ba ta san kukan na menene ba. Amir kuwa dama yayi bacci tun sanda ta fara wayar. Kuka take yi sosai wanda tun tana yin kukan a fili har sai da muryar ta ya disashe ta fara kukan zuci wanda ya fi na bayyana ciwo. Sai da ta yi kuka ta gaji don kanta ta yi shiru kamun ta miƙe haɗi da fitowa daga ɗakinta wanda ta shige a sanda suka fara waya da baba. Banɗaki ta je ta wanko fuskarta, sannan ta buɗe randa ta ɗebi ruwa ta sha ta koma ɗaki. Wayar da ta jefar a sanda take kuka ta ɗauko ta duba time ta ga har ƙarfe 2:30 na rana. A daidai lokacin kuma message ya shigo mata na alert ɗin ₦200,000, wanda hakan ya sa Umaima zaro idanuwa cike da ɗimbin mamaki, saboda ita dai ta san cewa tunda babansu ya yi ritaya abubuwa da dama suka canja daga rayuwarsu, wanda ya zamana a lokuta da dama abin da za su sanya a bakin salati ma gagarar su yake yi, sai dai idan 'ya'yansa su taimaka masa. Amma sai gashi kuma a ce yau farar ɗaya baba ya yi mata kyautar ₦200,000 da za ta iya cewa tun take a rayuwarta babu wani mahalukin da ya taɓa yi mata kyauta ko da 50,000 ce. Kiran baban ta yi ta hauyi masa godiya tare da addu'o'i, inda yake amsa mata tare da jaddada mata wannan kuɗin da ya bata su ne kyauta halak malak ko da kuwa bayan ransa ne. Sannan kuma yana so ta kama sana'a mai kyau da za ta ke taimakon kanta da abubuwa ba tare ta jira cewa sai miji ya yi mata abu ba saboda sha'ani na rayuwa. Inda ta yi amfani da wannan damar wajen faɗa masa kan cewa shi Lawal ɗin ne ya hana ta yin sana'a akan dalilai mara tushe. Baba kuwa ya cika da mamakin dalilan Lawan, inda a ransa kuwa yake jin fargabar kar dai diyar tasa ba ta yi dacen mijin aure ba kamar yadda yake hasashe a baya. Sallama suka yi cike da tunanin yar tasa. A wannan rana dai Umaima ba ta yi bacci cikin daɗin rai ba saboda yadda take jin wani yanayi mara daɗi tare da matsanancin faɗuwar gaba. Bugu da ƙari kuma ga fitinar da Lawan ya sako ta a gaba, saboda motsi kaɗan idan ta yi za ta ji ya ja mata tsaki, wanda hakan ke tabbatar mata da cewa idonsa biyu shi ma bai yi bacci ba kamar ita. Sannan kuma ga wayarsa a hannu da ya kusa raba dare sai faman latsawa yake yi. Umaima dai bata san mai ya samu har haka ba saboda tana ankare da shi dama kusan wata 5 kenan yana fama da danne-dannen waya wanda a baya bata san shi da shi ba. Sai wajajen ƙarfe 3 na dare kamun bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarkai marasa daɗi, wanda hakan yasa suka makara baki ɗayansu. Sai wajen ƙarfe 7 na safe suka farka sakamakon kukan da Amir yake yi. Sai ta lallashe shi yayi shiru kamun ta je ta yi alwala a gaggauce. Ta zo ta tada kabbara, bayan ta idar ta zauna akan sallaya tana addu'o'i wanda take jin faduwar gabanta na yawaita fiye ma da jiya da daddare. Ba tashi akan sallayar ba, wayar ta da take cikin shimfiɗa ya fara ringin. Da mamakin wanda yake kiranta a daidai wannan lokacin ta lalubo wayar. Lambar Amina kanwarta ta gani, wanda hakan ya sa ta ɗauka a zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa lafiya, saboda Amina bata taɓa kiranta a daidai wannan lokacin ba. Da wani irin tashin hankali da bata taɓa riskar kanta a ciki ba, Umaima ta yi wurgi da wayar da ke hannunta, wanda hakan ya sa Lawal da shi ma idar da sallah a lokacin ya kalle ta cike da mamaki. A hanzarce ya miƙe yayo kanta yana kiran sunanta sakamakon faɗuwa ƙasa da ta yi bayan wani salatin da ta yi a hargitse. Gidan su Umaima ya ɗinke da jama'a bila adadin, kama daga kan dangin su, makwabta, waɗanda suka yi aiki tare da baba da ma abokanansa. A lokacin duk sun haɗu a lokacin da za a kai shi gidansa na gaskiya. Baba ya rasu a daren jiya da misalin ƙarfe 3 na dare, wanda jininsa ya mugun hawa kafin a kai shi asibiti rai ya yi halinsa. Umaima da Amma cikin su biyun sai mutum ya rasa wacce tafi yar uwarta shiga tashin hankali da ruɗu akan rasuwar baba da basu taɓa kawo wa ransu cewa zai mutu a kurkusa haka ba. Duk da sun san cewa mutuwa tana kan kowa, sannan kuma ba ta da alama. Ƙanin baba da yake gaba kaɗan da gidan, wanda da shi aka yi yunƙurin kai baba asibiti amma bai yiwu ba, shine ya hana a sanar da 'ya'yansa tun daren akan a bari sai gari idan ya waye. Gari ko yana wayewa ya saka Amina da ta yi mugun fita a hayyacinta saboda akan idanunta baba ya cika, ta kira yaran baba guda 6 da suke gidajen mazajensu akan su zo gida babu lafiya. Shi kuma ya ce bari ya je kasuwa ya sayo kayan da ake buƙata domin shirya mamaci, tunda ya ga daga kan matan nasa har samarin 'ya'yan nasa ba sa cikin hayyacinsu, ballantana su yi tunanin abin da ya dace. Ita kuma Amina ta kira kowa da kowa ta faɗa musu zo gida babu lafiya, ba tare ta faɗa musu rasuwar baban ba saboda Da gargaɗin da Baffa Tahir ya yi mata. A sanda ta kira Umaima kuwa sosai ta fashe da kuka saboda tunanowa da ta yi a lokacin da baban su ke gangarar mutuwa. Sunan Umaima kawai yake ambata, inda daga ƙarshe kuma ya yi nasarar furta kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda cikin wannan kukan ne ta ce da Umaima, yayi Umaima, baba ya tafi ya bar mu, ki sauri ki zo, baba ya rasu. Ta ƙare maganar cikin kuka sosai. Ummar take zaune idanunta sun yi jajir, ta ci kuka ta ƙoshi, ta kalli Amina cikin sanyin murya ta ce, me yasa zaki faɗa mata rasuwar Alan Guburo, baki faɗa mata kamar yadda kika faɗa ma sauran ƴan uwanki ba? Shiru Amina ta yi, bata ba wa Umma amsa ba, tana share hawayen da yake mata sintiri a fuska. A ranta kuwa da na sanin faɗa mata ta yi saboda jiyo ƙarar salatin da ta yanko da kuma muryar Lawal a san da yake kwaɗa kiran sunanta da mugun ƙarfi. Ta tabbatar da cewa wani mugun abin ne ya faru da 'yar uwar tata. Umaima da gudu Lawal ya ɗebo ruwa a cikin kofi ya juye mata a fuska, wanda hakan ya sa Umaima take some jan wani dogon numfashi, jikinta yana karkarwa. A hankali kwakwalwarta ta sake tariyo mata abin da Amina ta faɗa mata, wanda hakan ya sa ta wartsake babu shiri, ta miƙe akan kafafuwanta duk da irin jirin da yake kwasarta. Ta doshi hanyar fita daga kewayen su ko takalmi babu a kafarta. Lawan ya riko ta a kiɗime yana faɗin, Umaima, dan Allah ki nitsi ki dawo hayyacinki, ki faɗa min me yake faruwa ne, ina kuma zaki tafi ko takalmi babu a kafarki, kuma kina jin Amir yana kuka kike ƙoƙarin ficewa ba tare da kin lallashe shi ba. Kallon bakinsa Umaima ta tsaya yi saboda bata fahimci abin da yake nufi ba. Tunaninta gaba ɗaya ya raja'a ne akan abin da Amina take faɗa mata. Burin da shine ta tafi can gidansu ta je ta gane wa idanuwanta ƙaryar da Amina ta yi mata. Tabbas ƙarya mana, idan ba ƙarya ba babu ta yanda za a yi wani ya ce mata babanta mai ƙaunar ta ya rasu, wanda jiya jiyan nan suka sha hirarsu wanda ba su taɓa yin irin ta ba. Shine kawai dan Amina ta daina ƙaunar ta kamar na sauran 'yan uwanta za ta faɗa mata wannan mummunan labarin. Kamar mai tsoron magana tana kallon Lawal da ya riƙe ta tamau cikin sanyin murya kalau, idanuwanta babu alamun hawaye ko kaɗan, ta ce, ka cika ni na tafi gidanmu, Amina ta kira ni a waya wai babana ya rasu. Ta ƙare magana tana kallon sa kamar mai neman tabbacin magana daga wajensa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Lawal ya fara ambata yana riƙe da hannunta. Jin ya ambaci hakan ne ita ma Umaima ta maimaita wannan kalmar. Tun tana yi muryarta tana sarkewa har ya zo ya zamana muryar ta saisaita, jikinta ya daina wannan rawar da yake yi, nutsuwar da ta rasa na dawowa gangar jikinta. Hakan ya sa Lawal kamo hannunta suka dawo cikin falo, ya sanya wa Amir kaya bayan ya canja masa na jikinsa, sannan ya rufo ƙofar ɗakin nasa da kwaɗo. Umaima da take tsaye a ƙofar ɗakin tun ɗazu idan ta alimshe, banda addu'o'i babu abin da take yi, wanda hakan ya taimaka mata matuƙa wurin rage tashin hankalin da take ciki. Takalmin silifa ta saka, sannan ya kamo hannunta suka fito daga kewayen, wanda Umaima tafiyar kawai take yi a duk yanayin da Lawal ya jata. Zainab take haɗa ma yaranta abin karyawa saboda tafiya makaranta, ta miƙe tsaye a sanda su Umaima suka fito saboda fahimtar da ta yi babu lafiya. Duba da ƙwayar idonta da ya yi matuƙar jawar kaman jini ya taru, ga kuma Lawal da ya riƙo hannunta wanda su ba saba ganin hakan ba. Ta ce, Lawal, me ya samu Umaima? Lafiya na ganta haka? Lawal da yake cikin matsanancin damuwa na rasuwar baba a lokacin da shi karan kansa bai yi tsammani ba, saboda jiya da daddare kafin ya dawo daga inda ya tafi tun bayan gama faɗansa da Umaima baban ya kira shi, wanda sun ɗauki tsawon lokaci suna tattaunawa game da Umaima. Ashe dai waya ce na ƙarshe suka yi kuma na ban kwana. Ya ce daga can gidansu ne aka kira ta babanta ya rasu. Ya yi maganar a sanyaye, wanda ya sa Yusuf da ya kasance babban yaya a wajen Lawal ɗin da tun tambayar farko da matarsa Zainab ta yi musu ya fito daga ɗakin su sanye da jallabiya. Salati yake cike da alhini yana tambayar yaushe ya rasu. Ibrahim da matarsa Hawwa'u da ko tashi daga shimfiɗa ba su yi ba duk da sun farka sakamakon ba su da yara wanda aka yi auren su tare da su Umaima. Suka ji muryar yayi Yusuf yana tambayar yaushe ya rasu ba tare da sun ji farkon zancen ba, wanda hakan ya sa su fitowa su ma inda suka tarar da Lawan na cewa wallahi mu ma ba mu sani ba, amma yanzu za mu je mu ji. Daga haka suka fice daga gidan. Wani makocinsu da ya fito da motarsa zai kai yaransa makaranta suka gaisa da Lawal. A yanayin da ya gansu ya san babu lafiya, wanda hakan ya sa shi cewa su shigo ya ajiye su inda za su je, ganin suna neman mashin a bakin kwalta. Cikin kankanin lokaci suka iso, wanda har zuwa lokacin Umaima ko kalma guda ta gagara furtawa, tunda har lokacin kwakwalwarta na faɗa mata ƙarya ne baba bai mutu ba. Kofar gidan cike yake dankam da jama'a babu masaka tsinke, wanda hakan ya sake dagula wa Umaima lissafi. Tun kamun motar ta gama daidaita fakin ɗinta ta balle murfin motar ta daro har sai da murfin motar ya kwashe mata fatar kafarta, amma ko zafi bata ji ba. Ta yi cikin gida da sassarfa tana ture jama'a. Sai Lawal da yake riƙe da Amir ne ya yi ma wanda ya kawo su godiya, inda ya karasa ƙofar gidan ya tarar da 'yan uwa da abokanan arziki, kowa fuska cike tab da alhini. A yanayin da ta shigo gidan ne ya ƙara hargitsa lissafin 'yan uwanta, wanda gaba ɗayan su sun hallara banda kuka babu abin da suke yi, inda ta faɗa jikin mahaifiyarta sabon kuka ya barke a tsakaninsu. Mutane suna ta faman ba su baki tare da nuna.
Musu addu'a baba ya fi buƙata a daidai wannan lokacin, ba wai kuka ba, idan har suna son sa kuma suna ƙaunarsa da rahama. Misalin ƙarfe 11 aka fito da gawar baba bayan an bar iyalinsa da kuma makusantan 'yan uwansa sun yi masa addu'o'i. Aka miƙa shi gidansa na gaskiya. Zaman makoki aka fara. 'Yan gidan su Lawal babu wanda bai zo ya yi wa Umaima ta'aziyya ba, har da yaransu. Lawal kuwa ya jera kwanaki 3 kullum da shi ake wani a ƙofar gidan tare da mazajen sauran idan aka cire mijin Asma'u da baya ƙasar, wanda a tsukin wannan lokaci jama'ar gidan suka fara dawowa hayyacinsu, inda bayan sadakar bakwai aka watse, ya zama na gida ya rage daga iyaye sai 'ya'yan gida. Wani yayan baba ne da suke 'yan maza biyu wanda tsufa ya kama shi ya haɗa kansu gaba ɗaya a falon baba. Yau da ya kasance kwanaki 8 da rasuwar baba, nasiha ya fara yi musu akan muhimmancin zumuncin su, kar su ga cewa wanda ya haɗa su Allah ya ɗauki kayansa su yi tunanin za su yi amfani da wannan damar wajen ruguza turbar da marigayi ya ɗaura su a kai. Sannan ya ɗaura da faɗin, kamar yadda tsarin musulunci ya zo mana da shi, za mu haɗa kan dukkan wani dukiyar marigayi da ya bari, banda wannan gidan da kuke zaune, mu saka a kasuwa a yi masa kuɗi. Idan aka saya kuma za mu raba muku gado tare da manyan maluma da suka fi ni sani akan wannan hanyar, saboda mu sauke wa mahaifinku nauyi ko yaya kuka gani. Ya karasa maganar yana kallon yaran da iyayensu da duk suke sauraron abin da yake faɗa musu. Yaya Abubakar da ya kasance ɗa na biyu a gidan baki ɗaya, wanda shine yake bin bayan Anta Halima, da akalla zai kai shekaru 38 zuwa da 9, amma ko auren fari bai yi ba saboda rashin nutsuwarsa. Ya kalli Baba Audu ya ce, hakan yayi dukkan abin da ka faɗa baba, amma abin da ni ban fahimta ba a nan shine da aka ce wai banda gidan nan a cikin abubuwan da za a sayar, shine nake neman ƙarin bayani. Ya ƙarasa maganar yana hura hanci, wanda ya sa Baba Audu ɗaure fuska ta mau gudun ya kawo masa wargi tunda ba kunya ce ta ishe shi ba. Ya ce, Allah ya ji rai, mahaifinku tun yana raye ya je har gida ya same ni ya faɗa min cewa duk da bai san gawar fari ba, amma yana son koda bayan ransa na isar masa da wannan sako zuwa gare ku cewa wannan gida da kuke zaune a ciki baya daga cikin gadonsa idan ya mutu. Duk kuma wanda daga cikin ku ya kuskura ya ja da wannan maganar, Allah ya isa bai yafe ba. A taƙaice dai in takaita muku zance, ya ce gidan nan ya bar shi ne saboda yaransa mata, saboda sanin da yi cewa gidan miji ba shi da tabbas, duk da baya muku fatan mutuwar aure, amma akwai tsautsayi wanda akwai ɗakuna mabambanta da babu wacce za ta rasa wajen zama idan tsautsayi ya gifta mata. Sannan kuma yaransa maza da kuka kasance kuku uku, Abubakar, Suleiman da Muktar, a cikin ku ya ce yana buƙatar idan kun yi aure kowannen ku ya tsagi wani ɓangare a cikin gidan nan ya ajiye iyalinsa kafin ku samu gidan kanku. Sai kuma iyayenku mata, idan da wacce take ra'ayin ci gaba da zama a gidan nan ta ci gaba da zama a ɗakinta. Duk kallonsa suke yi babu kyafta ido. Zuciyarsu ta sake cika da ƙaunar mahaifin nasu da ya yi wannan tunani da suke da tabbacin maganarsa babu ƙarya, tunda gidan miji ba shi da tabbas. Yayi Abubakar dai ba haka ya so ba, amma babu yanda ya iya, wanda ya ji sauƙin abin tunda zai iya yankar inda yake so ya gyara idan ya tashi yin aurensa. Umaima da ta zama wata irin silent saboda rasuwar baba da ya mugun shigarta, ta tattaro kayanta baki ɗaya domin komawa gidan mijinta, kamar yadda ƙanin baba ya umarci kowaccensu ta koma gidan mijinta a yau. Amir da shi ma ya rame saboda rashin kulawar da yake samu kaman baya a wajen maman tasa. Ta yi masa wanka, ita ma ta shirya, inda Maimuna ma ta shirya tare da ‘yarta Kamila wacce ko makaranta ba ta zuwa, suka yi wa iyayen nasu sallama. Zuciyar Umaima sosai ta sake cika da maraici, wacce ta yi tunanin rasuwar baba kaɗai ya ishi iyayenta da ‘yan uwanta ishara wajen ganin sun koma rayuwarsu kamar baya mai cike da ƙaunar juna, amma sai ta ga akasin haka, domin kuwa rashin ƙaunar da suke gwada mata ita da ɗanta abin har ya fara bata tsoro. Wanda wayewar garin jiya da abu ya haɗo ta ita da Anta Halima akan ita Umaiman ta mari ‘yar Anta Halima mai shekaru 7 da ta kasance autarta kan rashin kunyar da ta yi mata. Anta Halima ta ringa masifa kamar za ta cinye ta ɗanya, har take ce mata yanzu baban da yake ɗaure mata gindi har yana ikirarin yi musu baki idan suka ɓata mata rai ai baya nan ya mutu, don haka wallahi idan bata kiyaye ba sai ta yi mata mugun duka kafin su bar gidan nan. Wanda hakan ya yi Umaima zafi matuƙa, amma sai ta jure bata tanka mata ba, ganin amma ita ma ‘yar Anta Haliman ta baiwa goyon baya. Tare da Maimuna suka fito, wacce mijinta ya aiko direbansa ya zo ya maida ta gida, inda suka ɗauki hanyar gidan Umaima za su fara ajiye ta kafin a kai Maimuna. Tunanin Lawal ne ya bijiro wa Umaima, wanda suka rabu da shi tun ranar sadakan ukun baba bai sake zuwa ba, babu waya ballantana sako. Nan ta fara faɗin Allah dai ya sa lafiya. Shi ko Lawal akwai wata yarinya da ke sayar da abinci a cikin kasuwa wajen sana'arsa, wanda a lokaci zuwa lokaci yana siyan abinci a wajenta a ranar da ba shi da ra'ayin komawa gida cin abinci. Sannan a hankali shakuwa mai girma ya shiga tsakaninsa da yarinyar mai suna Lawisa, wanda cikin shekara ɗaya wannan shakuwa tasu ta rikide zuwa soyayya mai girma tare da alkawarin aure. Lawal a nasa fahimtar da ya yi wa Umaima kasancewarta mace mai tsananin kishi a kansa saboda kalar son da take yi masa, idan ya tsaya lallaɓa Ta akan cewa zai ƙara aure, to tabbas ba za su wanye lafiya ba. Ta dinga ɗaga masa hankali kenan, wanda shi kuma baya jin ko duniya da abin da ke cikinta za su taru a kansa zai fasa auren Lawisa. Hakan ya sa shi ƙirƙiro wa Umaima wasu halayen da bata san da su ba, na ganin ya cizguna mata saboda ta tsorace shi da kuma fushinsa, na yanda ko ya bijiro mata da zancen ƙarin aurensa za ta yi shayin tayar da hankalinta, saboda ta san ba zai raga mata ba idan ta yi abin da ba shi ba ne, ba wai dan ya daina son ta ba ne. A lokuta da dama idan ya yi yunƙurin sanar da ita dangane da abin da ya shafi ƙarin auren nasa, sai ya kasa sanar mata, wai don gudun kar ta tayar masa da hankali, wanda hakan ya sa har auren ya zo gadan-gadan amma ba ta da labari. Gashi kuma babu wanda ya taɓa tunkara ta da zancen a 'yan uwan Lawal ɗin, tunda su a nasu fahimtar Lawal ya riga da ya faɗa mata. Har ma idan sun ja gefe suna gulmarta na ganin yan take ramewa don mijinta zai ƙara aure, sai ka ce akan ta farau kishiya. Ba su san damuwarta ya bambanta da abin da suke tunani ba. Ko da yake ba abin mamaki ba ne, duba da cewa ba wani shiri suke yi da ita ba, saboda kafin ya aure ta suka so ya yi auren haɗin gida da wata 'yar uwarsa kamar yadda suke cikin families ɗinsu. Amma Lawal da yake shi ma rigimamman kansa ne, namijin duniya ne, ya ce bai san wannan zance ba, babu wanda zai masa tilas akan kalar matar da yake so ya aura. Hakan yasa suke ganin kamar har da saka hannunta. Ba tare da masaniyar Umaima ba, Lawal ya je ya yi ginin gidansa a can wani unguwa mai nisa daga cikin gari, wanda tsarin gini ne mai fasali da zai ɗauki mace guda. Da farko Umaima ya so ya maida gidan saboda yanayin zaman gidan nasu sai mai haƙuri, kamar Umaiman da yake tsoron halin 'yan gidan nasu, ya sa haƙurin da take yi da su ya ƙare. Amma kuma da zancen aurensa ya zo gadan-gadan sai ya fasa wannan ƙudurin nasa, ya ce amarya zai saka a gidan. A hankali kuma idan abubuwa sun saisaita sai ita ma ya yi mata nata ginin. Aurensa saura kwanaki 6 suka yi faɗa da Umaima, har ya gaggaya mata maganganu akan tsiye shin da ta yi, sai ya faɗa mata abin da ta yi masa da ya tsiro mata sabbin wulakanci akan abin da bai kai ya kawo ba, wanda hakan ya sa shi rufe ido duk da ya san ita ce mai gaskiya. Ya dinga balbale ta da masifa da baƙaƙen maganganu, tare da alwashin ba zai faɗa mata batun auren nasa ba sai bayan an ɗaura auren, idan ya so ta haɗi zuciya ta mutu dan baƙin ciki. A daren ranar kuma babanta ya kira shi a waya, inda ya yi masa nasiha mai kama da wasiya, tare da nuna masa muhimmancin kwanciyar hankali da ake buƙata a rayuwar aure. Buɗewa mace wuta ba shi ke sa mace ta tsoraci miji a gidan aure ba, wanda maza da dama ba su fahimci hakan ba. Su gani suke yi tsare gida da ɗaure fuska tare da wulaƙanta mace shi ke sa ta ji shakkar su, sai ma hakan ya sa idan da fari tana shakkar su sai raini ya zo ya biyo baya. Garin neman gira a rasa idanu baki ɗaya, wanda a ranar Lawal ya kwana yana mai jin takaicin abubuwan da ya yi wa Umaima, tare da yi wa kansa alƙawarin washe gari da safe zai nemi sulhu da matarsa, tun da dama can ba wai baya son matarsa ba ne. Ya kuma sanar da ita batun aurensa tare neman yafiyarta akan musguna mata da yayi cikin aurensu akan laifin da bata yi masa ba. Sai kuma washe gari da safen suka riski rasuwar baba, wanda Lawal zai iya cewa bayan mutuwar mahaifiyarsa da mahaifinsa babu mutuwar da ta girgiza shi a duniya sama ta mahaifin Umaima. Ranar da aka yi sadakar uku aka ɗaura masa aure da Lawisa, wanda shi ya so a ɗaga auren zuwa bayan sadakar bakwai idan Umaima ta dawo cikin hayyacinta. Ya yi mata bayani saboda kar ta ɗauke shi a wanda ya ci amanarta, ya yi mata kishiya a san take can wajen rasuwar mahaifinta. Amma sai Lawisa ita ma ta buɗe masa wuta sosai, har tana ikirarin za ta rabu da shi na har abada idan ya kuskura ya bari wannan ranar ta wuce ba tare da an ɗaura musu aure ba. Shi kuma Lawal da yake a lokacin so ya rufe masa idanu, baya jin ko da wasa zai iya bari Lawisa ta kubuce masa, sai ya bari aka ɗaura auren kawai. A ransa yana faɗin idan Umaima ta dawo ya san za ta fahimce shi idan ya zauna ya tsara ta. Ɗaurin auren nasu da aka yi a ranar bai bari Lawal ya samu damar kiran Umaima a waya ba, balantana ya je gidan. Har washe gari aka yi rakiyar ango zuwa wajen amaryarsa. Abinka ga maza mutanenmu, Lawal sai ya mance da wata babin Umaima, ya fara zuba angwancinsa babu kama hannun yaro. Domin kuwa dai kowa na da sanin amarya ko ta buzuzu ce ana ɗaukinta, balle kuma mace irin Lawisa da babu abin da ta nema ta rasa a komai da ake buƙata a wajen kowace ɗiya mace. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.